Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Kai, wane kare da buzun kure, sun gama dubu sun gudu, kare su ta kare. Dage na Halima farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada, in ka ji araba sai gida, a dawa in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya ƙoshi dole ne ya tuna gona, da abun faɗa ta ya zan rufe bakina. Ajiya maganin watan wata rana, wai da wazan alfahari ga Madugu a gabana. Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, ha, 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 Madugu.
A yadda na san ka, kaman ka canja. Yau ce ranar da kake da cikakkiyar dama wajen kashe Madugu. In ba yau ba, ranar za ta yi wahalar zuwa. Ko ba ka ba, West?
Sosai haka ne, mayen mulki. Don gaskiya Saraki, in ka sake ka wuce wannan ranar, to ka yi wasa da damarka.
Kai gulaman algazarai, ba a gaya wa anne gayya, haka ba a gaya wa mahaifi yacce ake samun ɗa. Ni ba a gayan me zan. Ni na san me zan, na kuma shirya me zan.
Wani ya yunƙurin ko ya gaya min ko ya zuga ni, lalle ta kansa zan fara.
Gwada sa'a ka sarki, gwada sa'a ka kawai.
A tunaninka na kurkuku ban taɓa samun wannan lissafin ba.
Gwada sa'a ka kisar. Tab Allah da sai yara ta yi a wuyanka wannan gari.
Wannan wani abu ne.
Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka sila kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya kwashi dole ne ya tuna gona da abun faɗa ta ya zan rufe bakina. A jiya maganin watan wata rana wai da wazan alfahari ga Madugu a gabana. Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, Madugu, dugu, Madugu.
Mene wannan haka?
Zabo ne. Da wasa nake miki. A cikin irin kajin da muke kiwatawa a gidan nan ne, ki ɗauki guda ɗaya na gasa miki ita. Saboda haka sai ki ci, ga lemo nan sai ki haɗa ki sha.
Ka sha kuruminka Alhaji.
Yanyanka miki zan yi ko me zan miki?
To, gashi nan dai. Yanda ka kawo ka san abinka da 'yan
'Yan daji?
Eh mana.
Za ta yi daɗi na zai. Ah.
Guguwa ka gita taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idon da ke sa idon magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Gwani na Madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa.
Me ya faru?
Kin san me nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki kuma kada ki fita. Abin nema ne ke. Me haka? Sun je sun yo gayya ne. Zan je kuma na kwantar musu da hankali na lallaɓa su, kin ji?
Gayya fa ka ce suka yo.
To ai lallaɓa su zan yi. Kada ki sake ki fito. Ko da ke ma zan kulle ƙofar ta waje. Sai na kar ki fito fa.
To.
Madugu, Madugu.
Maryam, ya haka? Ah. Me abin damuwa, Maryam? Menene?
Baka ji ciwo ba?
Me ya faru?
Gani ne suna da yawa.
Ta ina kika gani? A ina kika gani din?
Na leƙa ne ta windo na gani.
Ban ce miki kada ki zaman ki a nan kar ki leƙa ba?
Kai haƙuri, ina so in ƙara ganin faɗanka ne.
To ya baki cika zan ba? Bari in ɗauko miki ita. Gashi, maza ki cikin ji?
Ina zan iya cin kaza? Na leƙa na ga kana ta dukan su. Ka musu duka fa sosai, ta yadda ma nan gaba ba za su iya amfanuwa ba.
Na yi wasa ne, me aka yi?
Inda ka dake su nan shine wasa?
Wannan ai ba komai ba ne.
Madugu.
Mutum da yake rayuwa a cikin daji, ai dole ya koyi abin da zai kare kansa.
Ai kuwa ka iya faɗa.
Na gode. Maza ki ci.
Ni dai jakada ne na zaman lafiya. Sannan ba
Ashe dai ka iya gashin kaza.
Kai? Abin da kake yi kullum ba dole ka iya ba.
Na ji yayi daɗi sosai.
Na gode.
Madugu, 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 Madugu.
Ka san menene? Yanzu fa ji nake zan iya dukan mutum 50.
Sama da haka ma za ki iya. Saboda na san horon da na baki. Kuma kin san da akwai bambanci tsakanin mutumin da yake da horo a jikinsa da wanda baya da shi. Adadin lokacin da zai ɗauka ya gaji. To ke yanzu yanayin yadda kike nunawa, to za ki iya ɗaukar sama da na mutum 50 ma. Ke kuma ba tare da kin gaji ba. Kin san shi ƙarfi ko faɗa ba a ƙarfi yake ba. Akwai juriya, akwai jajircewa. Za a dake ki kuma za ki ji zafin duka. To amma in mutum yana da horon atisaye ba kamar wanda bai da shi ba. Jajircewar ku ce da dauriyar ku ba ɗaya ba. Shine abin da ake nufi da horo. Sannan kuma da ƙoƙarin kare kai a lokacin da ake wannan dukan naki. Za ki kakkare wasu dukokina, dukan da wanda bai da wannan horon ba zai iya karewa ba.
Amma dai na sha wahala ai.
Eh, dama haka take. Amma kuma yanzu za ki ga amfanin abu.
Haka ne, na gode sosai.
Ba damuwa, kada ki damu. Maryam.
Ka san menene? Ka kasance kai ne ƙarfina, kuma kai ne raunina. Ban san me ake nufi da so ba, sai da na haɗu da kai. Ka koya min yadda zan kare kaina a duk lokacin da maƙiya suka tunkare ni. Amma kuma baka koya min yadda zan kare zuciyata daga kamuwa da sanka ba. Me yasa?
A mafiya yawan lokuta malami yana samun wani ilimin ne a lokacin da yake koyar da ɗalibansa.
San wannan ilimin ba. Ni kaina da a ce na san shi, to da zuciyata zan fara koyawa tukunna kafin na koya wa taki.
To ai baka sani ba. Bayan ka koyar da ni yadda zan kare kaina, sannan kuma ka riga da ka san darajar ɗan adam har kake wannan magana, ai Allah ya riga da ya baka duk wani ilimi da ake buƙata. Ka gode wa Allah.
Ba abin da zan ce sai alhamdulillah. To amma kuma yanayin ki sai yake nuna kamar something something. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki tattara hankalinki ki abin da ya dace, domin da akwai tarin aiki da yake a gabanki. Abin da yake gabanki ba ƙaramin abu ba ne. Abin da kike tunkara, kina tunkara ne tsakanin mutuwa da rayuwa. Jajircewarki da dagewarki ne kawai zai sa ki nasara. Amma ki sani, wani yana nan yana jiran ki bayan kin gama.
Yaushe za ka sake dawowa gidan gona?
Ba inda zan je, amma a koda yaushe ina gidan gona. Amma zan je gida. Sai dai ba zan ɗauki dogon lokaci ba, zan dawo.
To, shikenan.
Maryam, Maryam.
Madugu, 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 Madugu. A dole ku gafara, kowa ya yi hattara, tun kafin makara ku sai ta layi.
Bako zai yi halinsa. Lokacin tafiya ta yayi. Hakika a zamana da kai, ka koyar da ni abubuwa da yawa wanda za su taimaki rayuwata. Na gode sosai. A da baya can, akwai abin da yake zuwa mun wanda ban tabbatar da menene shi ba, ban kuma san me fassararsa ba. Sai a yanzu ina da yaƙini a nan gaba akwai abin da zai iya faruwa tsakaninmu. Na'am.
Ina yi miki fatan haɗuwa da mama cikin ƙoshin lafiya. Sannan kamar yadda yake ji a zuciyarki, ni ma ina da abin da yake damu. Amma na yi miki alƙawarin duk sanda muka sake haɗuwa zan sanar da ke. Kenan.
Hakika Allah ya bani dama, kuma ba zan taɓa yin wasa da ita ba.
Dalilin da yasa kuka biyo ta ba, amma ko menene, ina mai baku shawara ku kama hanya ku ware.
Ke, kaga wata 'yar shawarwar yarinya? Mai zarra? Ita ma haraji muka tambaye ta na kan hanya, kuma ke ma dole ki bayar.
To ba za ta baku ba. Ina mai baku shawara ku wuce ku tafi.
Ke? Kaf!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye bane a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a same ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Barkanmu da warhaka. Ku biyo mu a tashar mu ta BTV Hausa don kusantan al'adunmu, mutanenmu da labaranmu. Ko kun san wasu ɓoyayyun al'amura a cikin shirin Abu Biyar? Ku rungumi ingantacciyar lafiya tare da shirin kiwon lafiya. Sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a shirin daga masu kallon mu.
An yi ɓangaranci.
Dai a guri na ba ɓangaranci ba.
Idan muka leƙa shirin fina-finanmu na Hausa Kannywood, za mu kawo muku shirin na namu mai dogon zango, mai suna Tumbin Giwa.
Amma Abba. Ba ruwanka, ba ruwanka. Banni, bari in koya mai hankali. Ba shi ɗan zamani ba, ya samu da uban zamani.
Ku yi tozali tare da sauraron taurarinku daga shirin nan na daga bakin su.
Sunana Hadiza Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da tashar BTV Hausa.
Ku ɗanɗana sabon ɗanɗano a shirin nan na Muna Ƙwarya. Kuma ku gwada tunaninku a cikin shirin nan na wasa ƙwaƙwalwa.
Shin ka shirya da a cika ƙwaƙwalwarka da tambayoyi?
Na shirya. Ciyo tambayoyi.
Ko kun san martaba da kyawun Najeriya a cikin shirin nan na Musan Najeriya? Sannan ku yi nutso a cikin tattaunawa mai zurfi a cikin shirin Mahanga.
Ki me ma'anan ba ni in baki ɗin nan da kuke
A haɗuwar titi ne wannan.
Ku samu kanun labarai na yau da kullum daga manyan jaridu daban-daban da kuma shirinmu na takaitattun labarai masu inganci. Ku yi rajista da tashar mu ta BTV Hausa, YouTube, Facebook, Instagram, X da kuma TikTok domin shiga al'amuranmu da kuma zamowa a cikin shirin labaranmu. Ku zo mu ɗaukaka al'adunmu, mu ilmantu da juna, kuma mu haɗu da juna a kowane ɓangare na duniya.
Wannan ya zama shine lokacin.
Na farko kuma na ƙarshe da zan ƙara ganin ku a yankin nan. Ku tashi ku bani waje.
Mama, hakika ke ce mahaifiyata da na zo nema garin nan. Domin kuwa mafarki na bai min ƙarya ba. An sha nuna min fuskarki a mafarki. Ni ce ‘yarki Maryam.
Tun daga kallon farko na san cewa ke jini na ce.
A'a, mamana.
Sanda zuwa wani.
Habiba, mamana ta dawo.
To, zauna.
Mamana.
Zan miki bayani. Daddy.
Haba mamana, ina kika shiga?
Daddy, kai haƙuri. Ka yafe min, na san
Zauna, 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 kana ganin baƙuwa.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mamana. Mamana, ina kika je?
Daddy, ka gafarce ni akan abin da na yi, na san ban kyauta ba.
To shikenan, ba ku.
Daddy, ku yi haƙuri ban gabatar muku da ita ba. Ita ce mamana.
Mamanki?
Maganin gaskiya Daddy, ranar kai da Momi da na shigo kuna magana, na ji duk abin da kuke tattaunawa dangane da mahaifiyata. Hakan ne ya sa na yanke shawarar na je na nemo ta da kaina ba tare da na sanar da ku ba don gudun halin da za ku shiga ko kuma ɓacin ranku Abba. Amma ka yi haƙuri.
Sannan ku da zuwa baiwar Allah.
Yawwa, da fatan na same ku lahiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Dama na gaya maka, Maryam ba za ta ɓata ba, za ta dawo. To ka gashi.
Daddy, ina mai ƙara ba ku haƙuri saboda na saka ku cikin zulumi da tunani dangane da tafiya neman mahaifiyata da na yi, kuma sai gashi cikin hukuncin Ubangiji Allah ya haɗa mu da ita.
Ba komai. Tunda Allah ya sa kin dawo cikin nasara, kuma Allah ya sa kin samo ta, to mu Ubangiji ai ya gama nuna mana ikonsa.
Falke, ka bani kunya kuma ka bani mamaki. Nan ka zo kana ta cika baki, kana ta kurin cewar ba wani namiji a gabanka, kai ne likitan kisa, amma ga ƴar ƙanƙanuwar yarinya nan kun kasa yadda za ku yi da ita, kun kasa kawo min da wannan cutar da ta addabe ni.
Ya Hujjaj, ba ita ce ta gagare mu ba, wani mutum ne ya taimake ta. A wajen taimakon nata ya yi mana dukan tsiya, ƙarfi ne da shi uwa ɗan doki. Dan billahi lazi mutumin nan zai iya dukan mutum 100 a lokaci guda.
Mutum ɗaya ya ta dukan ku har da yaranka gaba ɗaya. Wani irin sakarci da shashanci kenan wannan kake gaya min? Farke, idan ba za ka iya aikin nan ba, kawai ka gaya min.
Ya ci, shi fa wannan mutumin da nake gaya maka, yanda ka san jinni ne suka shige shi. Ya ja da mara, ya ja dan baya, ya buga mu da ƙasa. Ban taɓa ja da baya ba a wajen aiki na ya ci. Na zo na gaya ma mutumin nan shine. Zan yi ma aikin ka ya ci, amma idan mutumin nan baya tare da ita. Amma shi ma yanzu na riga ne mai da shan tauraruwa a hanyarsa. Dan an gaya min yana da wani gidan gona da yake gadi a dajin. Na ba da dama, kuma idan har ba sa tare da ita ko yanzu Alhaji na gaya maka cewa na duke zai kwana a cikin iya kushewa.
To ka tattara duk waɗanda za ka iya yin aikin da su, ku je ɗin domin an ga an kawar da shi. Ni zan ɗauki nauyi kuma zan biya ko nawa ne.
Ni in dai da akwai ata, na gama, na gama a game.
Ranka dai.
Ɗan leƙen asiri, me ya faru kuma?
Ranka dai, alamun Maryam tana gani. Dan network ya dawo. Dan na ga hotonta.
Ka da Allah saurara da Allah. Sanda ganta ba ga wani na binta a baya ba.
Eh, na ga wani, amma da ta sha kwana tukunna sai na ga wani ya biyo ta a baya.
Ka tabbatar?
Dan tana GRA. Wallahi yanzu yanzu na da an hotonta na so in ɗauko ma wuta. Sai ta sha kwana tana GRA.
To kaji tana gari kuma tana GRA. Ya za a yi kenan yanzu?
Idan har ba sa tare da ita, ka yadda da cewar na duke zai kwana a kushewa a yau yau ɗin nan ya ci. Amma fa idan suna tare da shi, sai uzuri, sai aiki ya bi ta kansa tukuna.
To ga ɗan leƙen asiri nan, kai utilizing ɗinsa, shi zai kai ku har inda take kuma ba sa tare. Ka daina rawar kai kar a gane, je ka, je ka.
Ai abun ne ranka daɗe. Na gode Abuja, na gode, na gode.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin ƙanƙanin lokaci na shiga damuwa da tashin hankali na rashin ganinki, amma ina ganinki mamana sai na ji na samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Dadi, ina mai ƙara ba ku haƙuri. Yanzu ba gashi na dawo ba kuma komai ya wuce insha Allahu.
Shikenan mamana, ba komai.
To shikenan, yanzu abin da za a yi Maryam, wannan ɗakin, kin gane ɗakin da kika ta ko? Kin gyara shi ai. To yanzu ki kai ta ta je ta samu ta huta.
To shikenan, na san ɗakin ba matsala.
Already ba na ga ta yi wanka ma ko?
Ikon Allah.
Shi ku je hajiya. Ikon Allah. Ikon gaskiya kamar su ɗaya da uwar tata.
Kamar su ɗaya.
Wallahi kamar su ɗaya.
Ina ta samu ta ne?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mama, Malam Nuhu ya bani labarin komai da komai mama. Yanzu haka Alhaji Mangai na nan yana bibiya ta, burinsa kawai shine ya ga ya kawar da ni a doron duniya. Ni kuma saboda irin zaluncin da ya yi a kanki, na ɗauki alkawarin sai na kawo ƙarshensa. Haba mama, bai kamata kina kuka ba. Wannan ranar farin ciki ce a gare mu da ni da ke baki. Don Allah ki daina kuka.
Maryam.
Na'am mama.
Ko yau na faɗi na mutu burina ya cika tunda na ga 'yata ta ciki na.
Haba mama, ya kike maganar mutuwa a wannan lokacin? Ba za ma ki mutu yanzu ba insha Allahu. Kin ga, yanzu duk ba wannan ba. Ki kwanta ki huta. Idan kika huta, zuwa anjima zan je in shirya miki duk abin da kike buƙata. Ki so ki ci abinci. Ban so kina damuwa kin ji? Ki kwanta. Kin ji?
Kike son ki zauna da ni kuma gurin da babu jama'a?
Sunana Maryam. Kasancewa na yi bincike, kaf a cikin gidan yarin nan ke kaɗai ce mace, shi yasa na neme ki mu zauna. Domin na tabbatar ke kaɗai za ki iya taimaka min. Na tabbatar idan har na samu haɗin kanki akan abubuwan da nake so, to abubuwa na za su tafi cikin sauƙi. Akwai mutum guda ɗaya da nake so da taimakon ki ya fito daga cikin wannan gidan yarin.
Wane ne wannan wanda kike so in taimakawa?
Madugu.
What? Madugu?
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso, ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo wallo mugun sawu.
Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya kwashi dole ne ya tuna gona da abun faɗa ta ya zan rufe bakina. A jiya maganin watan wata rana wai da wazan alfahari ga madugu a gabana. Madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, ha.
Madugu, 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 madugu. Ni ne uban zuga. Madugu, madugu, madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, madugu, madugu. To ar da ar da bare ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso, ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo wallo mugun sawu. Hayya mana. Bakin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, madugu, madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, madugu, madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, madugu, madugu ne ni. Madugu, madugu, madugu ne ni. Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, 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 madugu.
Madugu, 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 madugu. A dole ku gafara, kowa ya yi hattara, tun kafin makara ku sai talayi. Da zarar na cira, kun san ba na jira, kafin ku yi ankara za ku cin masayi. Madugu da kun matsa kora za ku ganni na bullo. Madugu dodon maƙiya ni ake kira da shakallo. Madugu da na baza koma.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfon Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Konni za su iya zuwa Karce mun wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na katon gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu dan gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Tasu dan gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu Malam Tasi'u ya riƙe kallami.
Akwai wasu tambayoyi da zan maka. Idan ka bani amsar su, zan sa su ƙyale ka.
Wai. Barazana za ka yi mun ko raina wa kanka hankali za ka yi?
Na ga jarumta da taurin kai a tattare da kai. Kada ka manta nan gidan gyaran hali ne. Ina so ka faɗa min cewa wa ya turo ka kashe Madugu da Mansur Ƙwallon Shege.
Wai, zai fi maka sauƙi ka kira wasu ka ce su ci gaba da more ni da ka riƙa min wannan tambayar. Hausawa suna da gaskiya a dukkanin kalmominsu. Faɗan da ba ruwanka yana da daɗin kallo. Na shigo gidan nan lokacin da nake so, haka zalika zan fita lokacin da nake so. Idan ka matsa, za ka iya rasa rayuwarka ko aikinka.
Kada ka manta, idan na so ka zauna a gidan nan, za ka zauna zama na har abada. Don haka, kada ka yi kuskure. Amsar da na tambaye ka, ka bani ita yanzu.
Ni ake wa kirari da duka baya sa mu canza halinmu, ɗauri baya sa mu canza halinmu, sarƙa zancen banza ce. Tunda na fara rashin ji, ba wanda ya taɓa min barazana.
Na haɗu da mutane dubu irinka. Kada ka bari lokaci ya ƙure maka. Idan na so, za ka zauna a gidan nan zama na har abada.
Amma dai baka ji me na ce ba. In ka matsa da gano abin da bai shafe ka ba, na gaya ma, za ka iya rasa rayuwarka ko aikin da kake takama da shi. Ni ruwan zafi ne, duk taurin ganda tana laushi. Ku kira wasu su ci gaba.
To ya ka ji?
Bai kai jakunan da suka yi min ba. In ka ga an daki jaki, dobaran da aka maimaita dukan jiya ake tarawa.
Lokaci yana ƙure maka. Za ka yi nadama.
Masu wasa da rayuwarsu ba sa tunanin nadama.
Ka kula da kanka.
Kai dai zan gaya wa ka kula da kanka, ka kuma kula da rayuwarka da mahaifiyarka wacce take tsohuwa ce a ƙauyenku.
Ni fa dama sai na faɗa muku irin wannan abin za ta iya faruwa ba. Ni a jikina sai na ji. Kullum lissafi muke a cikin wannan gidan, kullum tsara abu muke, amma da mun gama tsarawa za mu fice sai wani abu irin wannan ya faru. To da me za mu ji kenan?
Yanzu Madugu yana kwance a asibiti. Dukkan wani shirinmu ya lalace.
Kai, haba da Allah kada. Haba kada. Da me za mu ji? Da rashin lafiyar Madugu za mu ji ko da maganar lissafi ya kwance, lissafi ya kwance?
Ina Madugun? Yana asibiti. Amma da an magana sai maganar lissafi zai kwance, lissafi ya kwance. Wa ya gaya muku?
Ai san bai kamata a ce dama mun je mun zauna kusa da su da Madugu. Kun san cewa idan muka zauna dole sai hakan ta faru dama ai.
Ya kamata ku gane lissafin ne yasa har ya je zauna a kusa da shi, ya yi masa abin da yake so, saboda ya samu ya shiga ɗakin duhu. Ta haka ne zai ƙara samun damar da zai ƙara samun wani ilimi. Mu kuma wannan dama ce da ta rage mana mu je mu ci gaba da aiwatar da abubuwan da suke gabanmu. Kada Ismail, yanzu ina Madugu?
Yana asibiti.
Ina Saraki?
Ina ɗakin duhu.
To wannan shine target ɗinsa. Idan Saraki yana kulle, shine za mu samu damar ci gaba da aiwatar da abubuwanmu.
Ka tafka babban kuskure da kawo kanka wannan gidan, da kai laifin da ya sanadiyar kawo ka wannan ɗaki.
Duk ƙaran lokuta kuskure kake ƙara tafkawa. Kai ne ka aikata kuskure mai girma da har ka bari na shigo gidan nan, aka kawo ni ɗakin nan, kai kuma ka zama jagoran da yake sakawa a yi min horo.
Duk wani prisoner da yake sashin ɗaurin rai da rai, ni nake kai shi ɗakin inda ake kai shi. Kuma kafin in kai shi sai na kawo shi nan domin in rage masa taurin kansa. Kar ka sake kai ma daga nan kai ka can.
Shekara ka nawa kana aiki? Ba ka da ƙwaƙwalwa ko kaɗan, saboda har yanzu ka kasa fahimta ta. Amma zan baka misali. Na san adadin ɗakunan da suke gidan nan. Na san adadin ƙofofin da suke gidan nan. Na san adadin farsinonin da suke gidan nan. Na san adadin gandirobobin da suke gidan nan. Na san adadin fursunonin da suke jan modara. Na san adadin fursunonin da suke jan laifa. Har ɗakin mutumin da ya fi kowa tsaro a gidan nan, Mansur Ƙwallon Sheki, na san ɗakinsa. Ko in gaya maka lambar ɗakin?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, kai kake yadda ka so a kuma lokacin da ka so. Allah, ka ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da maganin gargajiya, musamman a nan Najeriya. Allah, muna godiya. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Allah, ka ƙara sa albarka a hannunmu da maganinmu da al'amuranmu. Allah, duk wanda muka taimaka da magani, Allah ka sa albarka ka bashi lafiya. Muna ƙara gaisuwa da jinjina ga jagora kuma shugaba, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna tawassuli da annabinka fiyayyen halitta. Allah, ka ci gaba da sa albarka cikin maganinmu. Duk wanda zai karɓa, Allah ka sa albarka, domin kai kake ɗaura ciwo, kai kake yayewa cikin ikonka da ƙudurarka. Kana sa maganinmu ya zama sanadi ne. Allah, muna ƙasƙantar da kai, ka ci gaba da sa maganinmu ya zama sanadin warakar al'umma. Farin cikinmu da alfaharinmu da kuma jin daɗinmu shine warakar al'umma idan suka yi amfani da maganinmu. A yau Muna cika shekara 10 cif da fara ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Har yau ana jinmu, ana ganinmu, ana karɓar maganinmu, ana yi mana addu'a, ana mana fatan alkhairi. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, Allah yardarka ce. Cibiyarmu ta Alhikima ta shahara a ɓangarori da dama, musamman matsalolin ciwon sanyi, wanda a yanzu muka mai da hankali ƙwarai wajen neman maganinsa, domin yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar rayuwar iyali. Mun yi bincike mai tsayi, mun yi nazari mai tsayi, kuma Allah ya sa muka ci nasara muka samo wannan magani. Wannan ciwon sanyi idan ya haifar da wani rigimar a cikin gida, sai ka ce ma ko sihiri ne, ko jinni ne, ko rashin soyayya ne, ko gajiya aka yi da juna. Wallahi idan ka bincika za ka ga cutar sanyi ce ta shiga gidan, ta kama mai gidan, ta kama uwar gidan, sai take nema ta kawo farraƙo tsakaninsu. Kai mai gida, ta inda za ka gamsu da bayani na shine za ka ga mai gida ya ɗau tsawon sati 2, sati 3, kwana 5, kwana 10 ba ruwansa da iyalinsa, ba sha'awa, ba kuzari, ba zai iya gamsar da iyalinsa ba. Kwata-kwata wata ma'amala ta sunna baya buƙata, kuma zai ci, zai sha, zai yi yawo. In ka gan shi lafiya lau, amma matsalar tana ƙasa. Ciwon sanyi ya yi mai mummunan kamu, ya cire masa sha'awa gaba ɗaya, ya cire masa kuzari gaba ɗaya. Ta yaya za a zauna lafiya? Haka idan ka koma ɓangaren uwar gida, sai ka ga ciwon sanyi ya sa mai gida yana jin haushin iyalinsa. Dalili, babu ni'ima, babu jin daɗin mu'amalar, babu biyan buƙatar. Hasali ma wata in ana mu'amalar ciwo take ji da zafi, ba ta so a yi. Akwai matan da dama suna mu'amala da masu gidan ne don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ba don buƙatar tana biya ba ko ana jin daɗi. Wallahi ciwon sanyi ne ya shiga gidan yake nema ya raba zamantakewa. Ni Abdullahi Alhikima ina muku albishir, na tanadar muku maganin sanyin mara wanda da izinin Allah zai kawar da wannan matsalar. Domin kuwa itace ne na gargajiya muka sassaƙo shi na iyayenmu da kakanninmu, muka tace shi, muka ba wa hukumomin da suke kula da magani da abinci na ƙasa, suka duba suka yarda cewa wannan maganin namu ya yi, kuma mu ba wa al'umma su sha. Kuma al'umma da dama sun karɓa, sun sha, sun jaraba, sun warke. Wanda ya sa muke gabatar muku da shi. Ina sanar da ku matsalar ciwon sanyi ba ta tsaya nan ba, tana haifar da illa mai yawa, rashin haihuwa. Za ka ga an yi aure shekara 1, 2, 3 ba haihuwa, har a fara tunanin ko asiri aka yi wa matar ta ƙi haihuwa, ko kuma shi namijin ne aka mai asiri ya ƙi haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa. Amma inda za ka gwada ka je asibiti, mafi yawa za ka ji an ce ciwon infection ne a matan ko a mijin. Domin idan ya yi tsanani a miji, yana taɓa masa ƙwayoyin halitta, yana tsinkar masa da wannan ruwan halittar nahi, ya zama baya zuwa da ƙwayoyin da zai haifar da ɗa, ko kuma ma baya yin yawan ma'amalar, babu ita, barantana a samu juna biyu. Idan ya yi tsanani wa mace, yana taɓa mahaifa, in abu ya shiga ciki ba zai rayu ba, sai ya mutu. Ko in an zo al'ada a dinga yin ciwon mara, ana shan wahala, ko kuma al'ada ma ta dinga wasa, tana zuwa tana dawowa. Alamomin ciwon sanyi suna da yawa.
Yalla mana. Aiwa. Al-Hikma. Al-Hikma Islamic Medicine Center. Cibiya ta magani da neman waraka. Ai, akwai ma a birni, Allah akwai ma a ƙauye. Kula da lafiya wannan ilimi ne. Al-Hikma Islamic Medicine Center. Mun yi fice a magani da mai neman waraka. Mun yi fice a bincike akan kowace cuta.
Ba maza dai har ma 'yan mata, ba ga yara ƙanana ba har ma da tijai. Cibiyar Alhikima na ba da magani daidai da zamani akan daidai sunnar manzan makarimi. Akwai na'urori daidai da zamani na gwajin dai ai kowace cuta. Sannan mun yi tanadi na magani na musamman na cutukan dai mata, yanayi mai inganci. Maganin dai gargajiya ba kamar Alhikima. Ai buga mu kai Musa mu je Alhikima. Ai maza san warakar gida da gyaran aure. Ai Adamawa da mu, a Borno ma da mu, a Gombe ma da mu, a Bauchi ma da mu, Jigawa ma da mu, a nan Kano da mu, Kaduna ma da mu, a Katsina da mu, a Kebbi ma da mu, a Naija ma da mu, a Sokoto da mu, a Yobe ma da mu, a Zamfara da mu, ƙasar Niger da mu, a can Yamai da mu, Maradi ma da mu, a Tawa ma da mu, Sannar fasai da mu. Hey!
Ya kalu kalu kalu, ya kalu ya laitana, ya wanda kike nufi, ya Allah ya baki shi, ki je Alhikima, ki karɓi magani.
A baki magani, ki sha shi magani, ki sha da safiya, ki sha da rana ma, ki sha da daddare, dan ki san waraka. Cikin yardar Allah kan kowace cuta, kun samu magani a nan cibiyar Alhikima Medicine. Kula da lafiya shine jari.
Ku zo, ku zo, ku zo nan Alhikima.
Masu cutar sanyi sai
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jima.